Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa. Kashi na huɗu. Mai martaba mutum ne shi mai addinin gaske, Allah ya bashi ilimi sosai, babban malami ne. Idan da wani abin da yake so fiye da komai a duniya shine Halifa, saboda ko cikin matansa ya fi son kaka Halifa, Allah ya mata rasuwa. Haka cikin yaransa kaf ya fi son mahaifin Halifa, shi ma Allah ya masa rasuwa. Halifa kawai yake kallo ya ji sanyi. Saboda kallonsa yakan tuno masa da matarsa da kuma ɗansa. Sanda yake matarsa da ɗansa sai ya tattaro ya dawo kan jikansa. Kuma Halifa duk cikin jikokinsa ya fi bashi kulawa, ya fi yadda da hankalinsa da nutsuwarsa, addini da iliminsa. Halayensa na kirki ya sa ya ƙara shiga ran mai martaba. Kwatsam sai wannan rashin lafiya ta zo ta samu Halifa, ba ƙaramin tashin hankali mai martaba ya shiga ba. Yanzu haka matan mai martaba biyu, yaransa kuma duka yanzu mata ne, biyu maza, amma duka mazan sun rasu a hatsarin mota. Mahaifin Halifa ya bar ɗaɗe kacal Halifa, yayin da ɗayan kuma ya bar yara biyu duka maza. Wannan kenan. Mai martaba ya dage wa Halifa sosai da addu'a. Har ta kai ga yanzu ko alama a jikin Halifa ba za ka gane cewa bai da hankali ba. Sai dai kawai baya magana, baya kula kowa. Idan zaka shekara kana masa magana bai san me kake faɗi ba. Shi dai gashi nan ne kamar mutum mutumi. Sauwa ma tana gamawa ta shige gida. Dama idan ta gama abin da take yi ba ta tsayawa yin komai, takan tattara duk wani abin da ta san za ta yi amfani da shi ne ta wuce gida. Ko da ta shiga bayan ta idar da sallar isha'i ɗinta, ba ta tsaya hira ba kamar da suke yi a cikin gida ita da mahaifanta ba. Saboda ta gaji liƙis kuma idanunta limshewa suke yi tana jin bacci. Hakan ya saka ta yi wa mahaifinta sallama ta shige ɗaki. Bayan shiga ta kwanta, ga mamakin ta sai bacci ya kasa ɗaukanta, duk da jin baccin da take yi, amma ga baki ɗaya baccin ya ƙaurace wa idanuwanta. Sai kuma zuciyarta ta shiga sako mata bayanai kala-kala, tunane-tunane kala-kala ta shiga yi, wanda ba wasu ma'ana gare su ba. Juyi ta shiga yi, ta juya nan ta juya can, ko bacci zai ɗauke ta amma shiru. Ras gaban ta ya faɗi, tunuwa da ta yi da mutumin ɗazu da ya bar mata kuɗi a wajenta. Ko me yake nufi da bar mata kuɗi da ya tafi? Oho. Shin ko da wani mugun nufin ya zo wajenta siyan aura, da har zai bar mata canji haka? To amma kuma ko a fuska bai kama da mutumin banza ba, zuciyarta ta faɗi. Wata zuciya ce ta ce mata, shin dama wasu lokutan mutanen banza suna da kamanni ne? A jiya zuciya ta sauke, amma cikin ranta san bata jin tsoronsa, bata kuma tunanin akwai wani mugun nufi a tattare da shi, saboda yana da cikar kamala da nutsuwa a tattare da shi. Nisa ta a fili ta furta, kuma diyaye ne idan ya sake dawowa, zan maida masa da kuɗinsa. Idan kuma bai sake dawowa ba, za ta san yadda za ta yi ta rabu da canjinsa. Cikin zuciyarta kuma tana fatan sake dawowarsa, saboda tana son sake kallonsa haka kawai. Kuma ita kanta bata san dalilin hakan ba. Haka ta yi ta juyinta da tunaninsa bata san lokacin da bacci ya ɗebe ta ba. Da safiya kamar kullum, ayyukan da take yi wanda suka zama kamar farilla ta gabatar da su, sannan ta shiga aikin sana'arta. Ita dai bata san me yake damunta ba, amma ga baki ɗaya wani iri take jinta. Ko da ta zauna ta yi tunani abu ɗaya ne yake faɗo mata a ranta, shine wannan mutumin. Ɗaukan duka damuwarta ta yi ta watsar, saboda ta san abu ɗaya ne zai sanya ta tunaninsa, shine kuɗinsa da yake wajenta. Ta ɗora niyyar kuma sai ta maida masa kuɗinsa ko da kuwa ba yanzu ba ne. Shi kuwa Sadam a nasa wajen, tun sassafe ko karyawa bai yi ba, ya fice zuwa makaranta. Haka ko da je school, ya yi niyyar idan zai dawo ya biya ya siya, amma bai samu dama ba, saboda bai dawo daga lecture ba, sai dab da magariba. Sai da ya tsaya a school ya yi sallah, sannan ya kama hanyar gida. Haka ko da ya dawo dare ya yi, sannan tsakanin gidansa da wajen akwai nisa, hakan ya sa ya wuce gida kai tsaye. Ko da ya shiga gida ya samu Mumi a tsaye tana jiransa a falo, duk hankalinta ya tashi saboda bai saba kaiwa hakan a waje ba. Da sallama ya shiga falon, su dukansu suka amsa. Mumi wacce take tsaye dama kamar jiran shigowarsa kawai take yi, ta fara magana da faɗin, "Sadam, ina ka je ka zauna haihuwar haka baka dawo ba?" Ƙarasuwa ciki yayi, sannan ya ce, "Mumi, lecture sai dab da magarba muka fito, shi ya saka na tsaya ne magarba a can." Jin haka maimakon ta yi shiru sai ta hau maganganu. "Ai shi sa tun farko na faɗa wa daɗin ku babu amfanin zaman ka a gida. A hostel zaka fi karatu hankalinka kwance. Yanzu ina alfanu a ce sai yanzu zaka dawo gida. Iye, hankalinka ya biya rabu kashi kashi. Mu kanmu idan baka dawo da wuri ba hankalinmu ba a kwance yake ba." Dadi da yake gefe ya amshi zancen da faɗin, "Yaro ya dawo baki bashi ya huta bakin haushi da faɗa. Tun safe ya fita ya dawo ko hutawa bai yi ba. Please ki bashi ya shiga ya huta." Kada kai Momi ta yi sanan ta ce, "Ai shikenan tunda kai baka san laifinsa, ba hali a faɗa aibinsa." Murmushi Daɗi yayi sannan ya ce, "Ba san kai ba, amma ɗana bai da wani aibu a jikinsa.
Bai da aibu a halayyarsa, bai da aibu a ɗabi'unsa, haka zalika bai da aibu a zamantakewarsa. Kin ga laifina dan na ƙi faɗa aibin wanda bai da aibu? Ita ma Mummy murmushin ne ya subuce mata. Sannan ta ce, shikenan tunda haka kace, ni ma na yadda. Juyawa ta yi wajen Sadam sannan ta ce, son, shiga ɗaki ka huta. Jijjiga kai ya kamo hannunta ya sumbata. Shafa kansa ta yi da ɗaya hannun sannan ta ce, Allah ya maka albarka. Amin ya amsa mata. Sannan ya juya zuwa ga Daddy ya ce, sannu da gida Daddy. Sannan Sadam ya makarantar? Lafiya ƙalau, Sadam ya amsa. Masha Allah. Daddy ya faɗi sannan ya ɗora da faɗin. Ka shiga ciki ka huta sannan ka fito mai sallar isha'i sannan sai mu dinner. To Sadam ya ce sannan ya wuce ciki. Mummy ta karasa wajen Daddy ta zauna ta dube shi cikin nishaɗi ta ce, Di Sadam yana da hankali sosai. A kullum na kalle sa ina farin cikin kasancewarsa ɗana. Sam yaron nan bai da rawar kai ko kaɗan. Halinsa da na yaran yanzu daban yake. Hannu Daddy ya sanya a kafaɗarta sannan ya ce, abin da nake faɗa miki kenan ai. Yaron nan yana da hankali sosai, ba na so ki riga yawan ƙorafi a kansa. Sai ya kasance yana ganin kamar ya gaza mana biyayya ta wani abin ne. Haka ne, Mummy ta amsa, sannan ta ɗora da faɗin. Wasu lokutan ba wai ina ƙorafi akan halinsa ba ne, a'a, ina yi ne akan ina so ya ƙara himma ya ƙara dagewa. Da wannan dan wannan, Daddy ya faɗi, sannan ya ce, amma duk da hakan ya kamata ana rage wasu abubuwa. To insha Allah zan rage, Mummy ta faɗi. Daddy ya ce to Allah ya yarda. Sadam kuwa nasa wajen yana shiga ɗaki ya zube takardunsa ya nemi waje ya zauna. Sanda ya ɗan huta kafin nan ya tashi ya shiga wanka sannan ya haɗa da alwala ya fito suka tafi masallaci shi da Daddy. Kafin su dawo Mummy ta gama shirya musu abinci akan dining. Ko da suka dawo kai tsaye wajen abincin suka wuce. Bayan sun gama sun daɗe suna hira sai da dare kafin nan kowa ya shiga ɗaki. Sau ma'ana ta ɓangaren kuwa tana ta zuba idon ganinsa amma har ta gama ta tashi bai zo ba. A haka suka ɗauki wajen sati guda kullum Sadam yakan yi dare a school. Su bai samu ya biya. Ita kam saboda mata ma cire rai da sake ganinsa. A tunanin da dama hanya ce kawai ta kawo shi, tunda dama ba ta taɓa ganinsa ya zo ba sai ranar. Kuma tun daga ranar an ɗebi lokaci bai sake dawowa ba. Sadam da Najib ke zaune a cikin school lokacin yamma ta yi likis kusan 5 na yamma. Miƙewa Sadam yana faɗin, Najib, bari na wuce na gama garba ta kawo kai. Sallama yau Najib ya hau mashin ɗinsa ya wuce. Yana hanya sai ya samu kansa da juya kan mashin ɗinsa, juyawa ya ɗauki hanya wajen sana'ar Sawama. Ya isa amma ya daɗe da isa wajen, ya tsaya yana kallon ta tana ta harkokinta. Cikin takunsa na nutsuwa ya ƙarasa wajen ya yi sallama. Sawama kanta yana sunkuye, ita har ta cire ran sake ganinsa, kawai sai ta ji sallama. Daguwa ta da sauri idanunta ya sauka akan fuskarsa. A hankali ta amsa sallamar sannan ta mai da kanta ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke, har sai da sautin saukar numfashinsa ya fito, wanda hakan ya sanadiyar ƙara ɗagowa ta kalle shi. Idanuwansa yana kanta. Ɗagowar ta ne sanya shi ɗauke kansa gefe. Bai san dalilin da ya saka ya ji wani sanyi ba lokacin da ya ɗora idanuwansa akan fuskarta. Yarinya tana da nutsuwa da kamala, komai nata kafa kafa take yin sa. Ita ma ana ta wajen tunani take yi dama zai dawo. Ita kam ta ma gama cire yadda dawowarsa. Nisawa ta sannan ta ce, "Sannu da zuwa." Muryar ta ce ta katse masa tunaninsa, tana faɗin sannu da zuwa. Cikin zuciyarsa ya furta ya Allah. Daidai da muryar ta sanyi gare ta. Muryar ta yana tafiya daidai da yanayinta, tana da sanyi sosai haka ma muryarta. A hankali ya amsa da yawwa. Bai ce komai ba, ya miƙa mata 200. Ya ce ta bashi. Ya so ya bata 500 sai ban mata canjin, amma da ya la'akari da abin da ya faru ran nan. San bai so ta yi masa gurguwar fahimta. Karɓa ta zuba ta miƙa masa, kanta yana ƙasa. Ta rasa dalilin da ya saka yake mata kwarjini, sun taka rasa duk wata laka na jikinta idan ta kalle shi. Shi ya saka take kiyaye yin haka. Sanya hannu ya karɓa ya juya ba tare da ya ce mata komai ba, ya tafi. Yana juyawa ta sauke ajiyar zuciya. Sai dai hau mashin sanan ta ɗauke idanta daga kallonsa, shi ko tun da ya tafi bai juya ba, har ya tada mashin ɗinsa ya yi gaba. Sauke ajiyar zuciya ta mai ƙarfi, yau dai ta rabu da kuɗinsa ta huta, ta faɗi a cikin zuciyarta. Yanzu ko da bai ƙara dawowa ba ban da wata damuwa. Shi ma gida ya wuce kai tsaye, bai buɗe ba sai da ya sallar magariba. Yana buɗewa ga mamakin sa ya ga abu da yawa. Me wannan yarinyar take nufi? Kyauta ta zuba masa haka ko kuma ta maida masa da kuɗinsa ne na ran nan? Ko tantama babu wata zuciyar ta faɗi. Lalle kuɗinsa ta maida masa. A fili ya furta, wannan wace irin yarinya ce haka mara yadda? Ya ga alamun ta san ba ta da yadda da mutane, saboda ya lura da yadda take wani kafa kafa idan ya isa wajen. Iya wanda zai iya ci ya ce ba sauran. Da zai fita sallar isha'i ya fito wa kannansa da shi. Bayan ya dawo Mummy ta dube shi tana faɗin, wato yau ma ka sake siyan abin nan ko? Kafin yi magana Hassana ta karɓe zancen da faɗin. Mummy, Allah da daɗi, kawai dan baki ci ba ne.
Komai daɗinsa ba zan ci wannan abin ƙazantar ba, Mumi ta faɗi. Sannan ta kauda zancen tana faɗin, kowa ya isa wajen dining, ta ba da umarni. Sadam yana jin cikinsa ya ƙoshi dam, amma kuma idan ya ce ya ƙoshi, hakan zai sanadin zai sa Mumi ta hana shi cin auren gaba ɗaya. Haka ya zauna ba dan ya so ba ya ci kaɗan ya tashi. Yi min sallama ya shiga ya kwanta. Sau ma na ta ɓangaren kuwa tana jin ta saka yau saboda ta sauke nauyin da yake kanta. Sai kuma wani farin cikin ta da bata san dalilinsa ba. To shi ma dai wajen Sadam hakan ne, saboda kawai sai ya tsinci kansa yana murmushi jifa jifa, wanda idan zaka tambaye shi dalilin yin murmushin ba zai iya faɗi ba. A haka dai har bacci ya ɗauke shi. Washe gari ma da sassafe ya fice zuwa school. Ya dawo daga school da wuri, amma a kurin bibiya ta wajen Sawwama ba. Shi kaɗai ya san dalilinsa na ƙin zuwa wajen, amma ba wai dan bai san zuwa ba. Can ƙasa ransa yana son zuwa, amma haka ya danne. Sau ma haka kawai ta tsinci kanta da zuba idon ganinsa. Duk da cewa jiya ta ce ko da bai zo ba za ta damu ba, amma kuma sai gashi ta damu. Sai da aka kusan kwana 2 kafin nan ya sake dawowa. Kamshin turaren da Sawwama ta je sanya gaban ta faɗuwa. Kamshin kaɗai ya isa ya sanar mata da zuwansa. Tana juyawa ko caraf suka haɗa ido. Yana tsaye a gefen mashin ɗinsa, ya harɗe ƙafafuwansa yana kallonta. Gabanta ne ya ƙara faɗuwa, ta yi saurin juyawa. Jikinta yana rawa ta sallama wanda suke gabanta. Dan da ya ga ta gama da kowa sannan ya ƙara so zuwa gabanta. Ɓata rai yake ya tsugunna a gabanta. Hakan ya saka ta daburcewa, ta rasa me za ta ce. A hankali ta furta, "Sannu." Bai ansa ba sai ma jifo mata tambaya da yi. "Menene dalilin da ya saka kika zuba min abin da ya fi ƙarfin na kuɗin da na baki jiya?" Ya tambaya yana kallon fuskarta, yana mai son gano wani abu. Shiru tai, hakan ya saka ya tsare ta da ido yana jiran amsar ta. Kamu kamu ta tsaya yi, ta rasa me za ta faɗa masa. Ta fara faɗi, ta rasa me za ta bada amsa. Zuwan wani yaro siyan aure ne ya katse ta, da sauri ta juya zuwa yaron, jikinta yana rawa ta zuba masa. Binta da kallo yana kallon yadda jikinta yake rawa. Dariya ce ta so ta kama shi, ganin yadda duk ta daburce, amma sai ya matse dariyarsa. Sanda ta gama da yaron sannan ta dube shi ta kawar da ido, ta sake sunkuyi da kanta ƙasa. Ina sauraron ki." Muryarsa ta katse ta. Ta fidda iska a hankali, sannan ta kawar da kanta gefe. Langwabar da kansa ya gefen fuskarta yana kallon ta. Murtuke ya ƙara yi yana faɗin, "Ina jinki." "Na kuɗinka na zuba maka," ta faɗa a tsorace. "Wani kuɗin?" Ya tambaya kamar wanda bai san me take nufi ba. "Wanda ka bari ran nan," ta ba shi amsa. "Ba na ce na baki ba?" Ya ƙara jefo mata tambaya. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Ni ba zan karɓi kuɗinka ba. Saboda fitowa sana'a ne ba roƙo ba. Ai ba ke kika roƙe ni ba, ni ne niyyar baki." Maganganunsa sun fara yawa, hakan ya saka hawaye ya fara tsiri akan idanuwanta. Ganin haka ya sanya shi fara girgiza kai yana faɗin, "Subhanallahi. Please, ni kin gaban ciki min kuka ba. Ki yi shiru. Na bari ba zan ƙara ba." Shiru ta share hawayenta. Shi kuma ya miƙe ya ɗan ja numfashi. Sannan ya ce, "Sai an jima." Har ya juya zai tafi ta ce, "Mhm." Juya ya ganin tana neman sunansa. Ya sa ya ce, "Sadam." Jinjina kai ta yi, sannan ta miƙa masa leda. Bai karɓi ledan bai tsaya kallon ta. A hankali ta furta, "Ke da kika fito sana'a na baki baki karɓa ba, sai ne ke tunanin zan karɓa abinki?" Shiru tai bata ce komai ba. Bai ƙara tankawa bai wuce. Ya hau mashin ɗinsa ya tafi. Mai da numfashi sama ma ta yi cikin ranta tana faɗin, "To shi wannan wani irin mutum ne?" Nisa ta mai da ledan, amma sai ta ji wani iri da bai karɓa ba. Washe gari Sadam ya dawo, ko da ya zo bai siya ba, kuma da ta bashi bai karɓa ba. Kawai ya kaɗa kan mashin ɗinsa ya gaba. Wasa gaske kullum Sadam sai ya bi ta wajen. Wata rana ya siya, wata rana kuma kawai sai ya tsaya ya kalle ta ba tare da sun yi magana ba. Ya kaɗa kan mashin ɗinsa ya wuce. Wanda abin da yake yi ya zama masa jiki, wanda shi kansa idan zaka tambaye shi dalilin da ya saka yake yin hakan bai sani ba. Akwai wata rana da ya tsallake bai je ba, saboda sun fara test a makaranta. A ranar bacci barawo kawai ya sace shi. Sai yake ganin daren ya yi masa nisa. Salma kuma ta riga da ta saba ganin sa, ko ba su yi magana ba za ta hange shi a can nesa. Hakan ya saka ita ma ranar da bata gan shi ba ta damu sosai. Haka dai ta juye akan yayyaluluwar katifarta, kafin nan daga bisani bacci ya ɗauke ta. Wasa gaske sabo mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu, duk da kasancewa ba wani magana ke shiga tsakaninsa ba. Kuma duk wannan zuwan da Sadam yake yi, har yanzu bai san sunan Sawwama ba, bai taɓa tambaya ba, ita kuma bata gaya masa ba. Shi ma sunansa da ya faɗa mata bata taɓa kiransa da sunan ba, saboda ba wata magana mai tsayi ke shiga tsakaninsu ba. Maganarsu ba ta wuce sallama sannu da yawwa. Idan ka cire rana ta uku da ya je wajenta. Yau ma kamar kullum, Sadam yana saurin ya gama duk wani abin da yake da shi a school, ya wuce wajen Sawwama. Akwai tambayar da kullum take cin ransa. Yau kuma zai mata wannan tambayar insha Allah.
Najib ne ya dube shi yana faɗin, "Sadam, wai saurin zuwa ina kake yi ne haka?" "Gida," Sadam ya bashi amsa a takaici. Jijjiga kai Najib yayi irin bai da maganar sannan ba. Ya ce, "In dai malam, faɗi gaskiya. Ba dai gida ba. Saboda na san ba za ka taɓa skipping lectures dan za ka tafi gida ba. Ko dai akwai wani abin ne a ƙasa? Tabbas akwai wajen da za ka je," Najib ya faɗi haɗi da buga benci. Kawai Sadam ya faɗi, sannan ya miƙe zai tafi. Tsare hanya Najib ya yi, sannan ya ce, "Ko ka faɗa min inda za ka je ko na hana ka zuwa. Tunda inda za ka je ɗin ai bai fi lectures ba, kuma sai na faɗa wa mummy ka fara skipping lectures. Ka san halinta, ai ka san yadda za ta kaya muku. Ƙarshe ma dai ta dawo da kai zaman hostel. Kaga shikenan ni ai abu ya min daɗi." Ba ta da Sadam yayi sannan ya ce, "Ka gani Najib, ba na son irin haka. Idan zaka bani hanya ka bani, kuma na faɗa maka gida zan je. Tun yaushe muke jiran malamin, idan zai zo ya ci a ce yanzu ya iso aiko?" Kusan mintuna 40 da kamawar lokacin lectures ɗinsa. Ƙara tsare hanya Najib yayi, shi kuma Sadam ya ƙara tamke rai yana faɗin, "Kaga malam, Allah matsa min a hanya. Shi lecture ɗin dole ne?" Dake ka faɗa Najib yayi sannan ya ce, "Ba dole ba ne, amma za ka sani ne wajen momi idan ta ji labari, dan zan sanar da ita. Idan ka fasa sanar da ita. Kuma yanzu daga nan ma gida zan wuce. Idan ya so sai da gane wa idanta, ba sai an gaya mata ba." Yana faɗin haka ne cikin jin haushin Najib, dan shi yanzu ga baki ɗaya hankalinsa ya wajen Sawama, dan gani yake kamar ya shiga tsakaninsa da ita. Ko kaɗan Sadam bai san aikin ƙarfi, da ba don haka ba da ya ture Najib ya wuce. Bakin ciki ya sanya ya ja gefe ya tsaya, yana jira ya ga Najib zai matsa ko ba zai matsa ba. Gani irin kallon da Sadam yake jifansa da shi ya sanya shi barin hanyar. Yana faɗin, "Malam, kar ma ka tsaya karatun. Ai kanka za ka yi wa. Gara da ka san hakan," Sadam ya faɗi sannan ya fice. Inda ya aje mashin ɗinsa ya biya ɗauka, kai tsaye ya fice daga cikin school ɗin. Bai zarce ko ina ba sai wajen Sawama, kamar kullum ɗan aikin sako ne ya sanar mata da isowarsa, wato kamshin turarensa. Da sallama ya ƙarasa, ta amsa sannan ta yi masa sannu, shi ma ya amsa da yawwa. Wani ɗan dutse ya ja ya zauna kusa da ita ya fuskance ta. Ganin haka ya sa Sawama duk ta bi ta wani duburburce. Bai saba zama haka kusa da ita ba, kuma gashi ya fuskance ta. Ya tattara hankalinsa duka a kanta. A kullum ya tsare ta da idanuwa kasa aiwatar da komai take yi, bari yanzu yanda ya zo kusa da ita haka. A dabarci ta gaida shi, "Ina wuni?" "Lafiya," ya amsa, sannan ya ce, "Ina so mu yi magana da ke." Daguwa dai ta dube shi, sannan ta tattaro duk wata nutsuwarta ta miƙa masa, sannan ta sunkuyi da kai kanta ƙasa. Sai dai ɗayan gyaran murya sannan ya ce, "Ina so ne miki tambaya tun da daɗewa, ban san ta yadda za ki ɗauki zance na ba, shi ya saka ban tufa ba. Amma yanzu na ga ya dace ne miki magana. Menene dalilin da ya saka ba kiya zuwa makaranta?" Shiru tai ta kasa ba su amsa. Ki nake sauraro," ya faɗi jin ta yi shiru. Kanta yana ƙasa tana wasa da yatsunta, cikin ranta tana faɗin, to wannan wace irin amsa yake so ta bashi? Shin ce masa za ta yi iyayenta ba su da kuɗi sun kasa biya mata kuɗin makaranta ko kuma yaya? Ita dai a iya saninta wannan ba hurumin sa ba ne, hurumin cikin gidansu ne. Da ya tsaya iya mutuncin da ke tsakaninsu na siyan abin sana'arta, da ya fi kawai ya tafi. Bayan hana ta sukuni da yake da tunaninsa da mafarkai a kansa, yanzu har ya kai yana son shiga rayuwarta? A kullum ina so idan na yi miki tambaya ki zage ki bani amsa. Muryarsa ta katse mata tunaninta. Daguwa ta kalle shi, sannan ta ƙara mai da kanta ƙasa. Gana haka yasa ya ɗora da faɗin, ba na son kama kama da yake yi a duk lokacin da na zo wajenki. Ba ni da niyyar cutar da ke, babu abin da nake da nufi da shi sai alkhairi. Ya kamata a ce kin fahimci hakan. Ba kya ganin kina yi wa rayuwarki illa? Ya jefo mata tambaya. Ba kya zuwa makarantar boko, ba kya zuwa ta islamiyya. Wannan babbar illa ce. Na yi observing ɗinki, wannan hanyar ta dawo hanyar wucewa ta. Duk dan saboda ke, saboda na damu da rayuwarki. Amma da safe ne kawai idan zan tafi bana ganin ki a nan. Shin zaman ki a nan shine mafita? Jijjiga kai ta sannan ta ce, "Eh, zama na a nan shine mafita ga rayuwata. Sannan kuma zancen zuwa makaranta, wani ita ce kantarar rayuwata. A kullum nakan tsaya a iya matsayin da Ubangiji ya ajiye ni, to nan shine matsayina." Shiru yayi, jikinsa ya sanyi, cikin ransa yana godiya ga Ubangiji. Dole duk wani hali da kake ciki idan ka kalli wasu, ya wajaba kai wa Ubangijinka godiya da ni'imar da ya maka. Da kire ibu da bakinsa ya furta, "Shekarun ki nawa?" 15, ta bashi amsa a takeice. 15, ya maimaita sannan ya ƙara faɗin. 15 fa. Amma hankalinki, lafasinki da kalamanki sun fi ƙarfin shekarunki. Ina ne gidanku? Ya sake jefa mata tambaya. Da kan ba za ta amsa ba saboda tambayarsa ta fara yi mata yawa. Baya ta juya da hannu ta nuna masa gidan. Kai kallon sa wajen yayi sanda ya ƙare wa gidan kallo tsaf, sannan ya sauke ajiyar zuciya. Cikin zuciyarsa ya furta, "Subhanallahi." Rintsa idanuwansa yayi, hoton gidan yana masa yawo a idansa. Wannan ne gidansu? Ya tambayi kansa. Dama mutane suna rayuwa a cikin wannan gidan? Jijjiga kai, Wani irin tausayinta yana ratsa shi. Da kyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, "In nemi wata alfarma ɗaya a wajenki?" Gyaɗa kai ta sannan ta ce, "Allah ya sa zan iya." "Za ma ki iya," ya faɗi. "Ina son duk wani abin da yake da buƙata ki sanar da ni, sannan ki ɗauke ni a matsayin yayinki." Girgiza kai ta sannan ta ce, "A'a, don Allah ka bar ni a yanda ka gani, ba na buƙatar taimakonka. Muna rayuwarmu ba tare da neman taimako a wajen kowa ba. Please ka tsaya a iya matsayinka don Allah," ta faɗi haɗe da haɗe hannayenta biyu. Nisawa ya yi bita da kallo, ya ga tsantsar gaskiya abin da ta faɗa akan fuskarta. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu, haɗe da kawar kanta gefe. Miƙewa ba tare da ya ƙara ƙoƙarin furta mata ko da kalma ɗaya ba, amma daga kallon yanayin yadda ya tashi, za ka san ransa ya ɓaci. Ya rasa me yake ingiza shi akan yarinyar nan. Wani lokacin ko da bai da niyyar yin abu amma sai kiga ya aikata. Ya rasa me ya saka yarinyar ba ta da yadda. Shi har cikin zuciyarsa bai da niyyar cutar da ita. Haka kawai Allah ya ɗauki matsayi mai girma ya bata a cikin zuciyarsa. Haka ya ta sake-sake har ya isa wajen mashin ɗinsa, ya ja mashin ɗinsa ya yi gaba. Gabaki ɗaya jikin sama mai sanyi, gani yadda ya tafi da jiki duk ya yi sanyi. Gabaki ɗaya take jin babu daɗi, kamar bata kyauta masa ba. Amma ina ba za ta iya barin wani namiji ya shigo rayuwarsa ba, saboda bata san nufinsa ba, duk da cikar kamalarsa. Ta sare da cin amana da kuma halin zalunci irin na maza. Mutumin da bata san shi ba ya mata muguwar zalunta, ya bakanta mata rayuwarta, ya sanya mata bakin cikin da har za ta koma zuwa ga ubangijinta ba zai goge cikin zuciyarta ba. Hakan ya saka yanzu tana tunanin duk wani namiji ba abin yadda ba ne. Tunanin da duk halinsu ɗaya ne. Idan ta yadda da wannan ya zo ya zalunce ta, zaluncinsa zai fi mata zafi akan na kowa. Shi ya saka tun farko ba za ta bari ya shiga jikinta ba, ba za ta yi wannan saken ba. Za ta fi jin daɗi a ce ya tsaya a matsayinsa. Jikin Sauma ya yi sanyi har ya kai ga ta gagara aikata komai, hakan ya saka ta aika aka kira mata Halima. Halima ce ta karasa auren, ita kuma ta shiga ciki. Mama ta tambaye ta ko wani abin ne ya same ta, amma sai Sauma ta ce mata ba ta jin daɗi ne kawai. Ta gaji da yawa. "Sannu, ki sallah ki kwanta da wuri," mama ta faɗi. To, Sauma ta ce ta shige ɗaki. Ta yi juyin duniyar nan ta rasa me yake mata daɗi. Menene dalilin ta na damuwa don ta faɗa masa gaskiya, ta fara tuhumar kanta. Bacin da kika gani shimfiɗa kan fuskarsa shine dalilin damuwarki. Zuciyarta ta bata amsa. Ras gabanta ya hau faɗuwa. Wani irin tukukin bakin ciki take ji. Duk da cewa ba wai wasu magana mai zafi ta faɗa masa ba, amma ta tsinci kanta da jin zafin kalamanta a gare shi. Ta so a ce alaƙarsa ta tsaya a haka, a yanda suke baya-baya. Hakan yana yi mata daɗi, domin har nishaɗi take samun kanta a ciki, amma ina ya zo ga baki ɗaya yana nema ya tarwatsa mata wannan nishaɗin da ta daɗe tana jin kanta a ciki. Yana neman ruguza mata ɗan farin cikin da take ciki. Ruwa ta jira gangara akan kumatunta mai ɗumi, da dukkan alamu hawaye ne yake gangarwa daga idanuwanta. Sanya hannu ta share hawaye. Wata zuciya tana son lallashinta da faɗin, "Menene naki na kukan? Wace magana mai zafi kika faɗa? Iyakacin gaskiya kika faɗa kuma hakan ne daidai. Sannan shi ma kuma babu wani mummunan abu da ya faɗa ko kuma alamun nuna cutarwa a gare ki." Cikin wannan halin ta ɗauki lokaci mai tsayi. Tana kwance kunnuwan da suka fara jiyo mata sautin kiran sallar magariba. Miƙewa ta jikinta duk babu ƙarfi ta shiga cikin gida. Ganin fitowar ta ya sanya mama faɗin, "Ba dai jikin ba ne har yanzu?" Ya tsane fuska ta ce, "Wallahi." Cikin tausaya mama ta ce, "Sannu, yanzu ki sallah sai ki kwanta da wuri. Har da gajiya ma al'amarin. Idan kin yi bacci zai watsake insha Allah. Idan ma bai watsake ba zuwa gobe sai a nemi paracetamol. Amma insha Allah zai ma watsake din." To, Sawa ma ta ce. Sannan ta ɗauki buta ta nufi bayi, alwala ta ɗauro ta gabatar da sallar magariba. Ta zo na jiran isha'i, kafin a shiga sallar isha sai ga babansu ya dawo. Dan da zuwa mama ta faɗi, ya amsa da yawwa, bayan ya kawo baro ɗinsa ɗan kangon ɗakin da yake ajiye shi ya ajiye. Kusa da mama ya zauna yana faɗin bismillah. Sannu mama ta yi masa. Su ma duka yaran suka bi shi da sannu, ya amsa sannan mama ta ce, "Bari na kawo maka abinci." Daga hannu ya ce, "A dakata. Bari ne sallar isha'i tukunna." To, mama ta ce, sannan ta koma ta zauna sannan ta dube shi ta ce, "Baban Sawa ma, yau kai dare a waje." "Wallahi na yi nisan zango ne," baba ya bata amsa. "Kin san abubuwan sai a hankali." Hakan ne mama ta faɗi. Baba ya kalli Sawa ya ce, "Mama na lafiya kuwa?" Sauma da ta nutsa duniyar tunani, ta yi sauran waigowa ta dubi mahaifinta. "Baba, ba na jin daɗi ne," ta faɗa cikin sanyin jiki. "Asha, asha, sannu, sannu mama na gajiya ce wallahi. Yarinya tana da ƙoƙari, ba ta gajiya kuma ya kamata ta ringa hutawa. Da kuwa na sani da na taho mata da paracetamol ta sha." "Eh, ni ma haka na ce, amma yanzu sai ta kwanta ta yi bacci zuwa safiya, idan bai sauka ba sai a nemo maganin. Allah ya kai mu dare da lafiya, ya kuma sauƙe." Amma su duka suka amsa. Bayan an kira sallar isha'i baba ya ja su duka sallah, bayan sun ida aka zubo abinci.
Baba nasa daban, mama ita ma nata daban, amma Hinda a wajen da take ci, sai Sawa ma ita da kannanta. Sawa ma wani ne take cin abincin saboda tana jin yunwa ne kawai ya sanya ta cin abincin. Amma kama bata wani ci da yawa ba, ta tashi ta wanko hannunta ta yi wa iyayen nata sallama ta shiga kwanciya. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 5. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.